Yadda za ku mallaki certificate na SMEDAN. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo, mun gode. A yau insha Allahu zan yi magana akan yadda za ku mallaki certificate na SMEDAN. Kamar dai yadda kuka sani, SMEDAN wata hanya ce da za ka mallaki certificate na business ɗinka, wato na kasuwancinka. Imma babban kasuwanci ne ko kuma ƙaramin kasuwanci, wato ƙaramar sana'a ko babbar sana'a, za ka mallaka mata certificate, wanda wannan certificate yana nuna cewa kana da rijista da ƙasa, ƙasa ta san da kai. Sai dai na san wasu za su yi mamaki idan na ce ƙasa ta san da kai, kamar zai zama ɗaya da CAC ne. So shi SMEDAN daban, sannan kuma shi ma CAC daban. Shi SMEDAN free ake yin sa, kyauta ne, ba a biyan komai wajen gabatar da shi. Shi kuma CAC akwai wasu kuɗaɗe da ake biya, wanda wasu masu ƙananan sana'o'in ba su da damar da su mallaki wannan saboda kuɗin yana da ɗan yawa, tun daga kamar 15,000 abin da ya sama har ta 30,000 duk ana yi ita CAC kenan. Shi kuma wannan SMEDAN kyauta ne ake yin sa, kawai kai da kanka ne za ka shiga kai, sai dai in baka iya ba ka je cafe ko kuma ka samu wani ka biya shi ya yi maka. To yanzu zan nuna yadda za ku yi wa kasuwancin ku wannan rijista na SMEDAN. Kasancewar ita ma gwamnati ta yarda da ita, domin da wannan SMEDAN ɗin shi ma aka iya samun damar da aka samu tallafi kowane iri ne daga gwamnati, ko kuma in ce wasu daga cikin tallafin za ka same su. Kamar wanda na yi yanzu a baya, NG Caris, shi ma wannan da SMEDAN sun ba da damar SMEDAN za a iya samu. Sannan kuma akwai tallafuka da dama wanda za ka ga ana buƙatar ko da SMEDAN ne na certificate. Ko ma dai ba haka ba, yin SMEDAN yana da amfani musamman idan kana wani business ɗin. Ko da wani iri ne ya kamata a ce ka masa certificate kafin ka samu damar mallakan babban certificate, wato na CAC. Shi ma wannan idan ka yi lafiya lau ne za ka iya wasu abubuwan da shi. Saboda haka yanzu zan nuna muku yadda za ku yi wannan rajista na SMEDAN. Kamar yadda aka saba, link ɗin shafin da zai kai ku nan yana cikin wannan ƙasan bidiyon nan kenan, description, kamar yadda aka saba. Da kun shigo link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, da kun danna zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke gani. To a nan na ɗan yi bayani ne cikin harshen Hausa akan shi wannan certificate na SMEDAN. Da haka da kun shigo shafin, na gaya muku link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, da kun shigo za ku yi ƙasa kamar yadda kuke gani. To ga nan inda aka rubuta "register now". To nan shine inda za ku shiga domin ku yi register. Da haka da kun danna link ɗin kawai, da kun karanta wannan jawaban, sai kawai ku yo ƙasa nan ku danna inda aka rubuta "register now", sai ku danna kamar haka. To da kun danna, shafin zai buɗe kamar yadda kuke gani. To shi ma shafin gashi kamar yadda kuke gani, nan shine yadda za ku shigar da bayanan ku. Na farko akwai business name, akwai number waya, akwai email address, akwai password da kuke so ku sa, sannan sai ku maimaita password, sai ku yi next. Step wajen guda huɗu ne, dole sai kun cike kowanne. A nan za ku shigar da bayanan ku. Sannan idan kuna son ƙarin bayani game da shi wannan SMEDAN ɗin, certificate na SMEDAN, za ku iya dubawa a nan duk akwai. Za ku ga wasu tallafuffuka da wasu abubuwa da dama ana buƙatar kai rijista na wannan SMEDAN ɗin. Saboda haka abu ne mai amfani, yana da kyau kowa ya mallake shi. Waɗanda suke da shi kuma a baya ba sai sun sake mallaka, sai dai idan kana so ka sake wani sabo. Bayan kun an kammala rijista, suna tura da email, wato suna tura muku da saƙon certificate naku ta email. Yayin da ku yi download ɗinsa, sai ku je ku yi printing ɗinsa, in kun ga dama a yi lamination ɗinsa, sai ku ajiye shi. Da zarar an buƙaci wani abu za ku yi amfani da shi, ku yi amfani da SMEDAN number da dai sauransu. Da haka yanzu za mu cike wannan pejin kamar yadda kuke gani, sai kuma mu yi next mu je shafi na gaba. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu ga shi na cike abubuwa wannan na feji na farko, ga nan sunan business ɗin nawa, ga number waya, ga email address, ga password, sannan na maimaita password. Da haka yanzu sai na danna start ɗin nan kamar yadda kuke gani. To yanzu sun kawo ni step 2, wato ɓangare na biyu kenan. Da haka gashi nan, nan business ɗin muka dan already an sa number waya, nan ma gashi na sa. Sannan sai nan lokacin da ka fara kasuwancin da sauransu, da state ɗinka dai da sauransu. Da haka shi ma yanzu nan zan cike shi domin ku ga. Yauwa, wannan shafi na biyun gashi nan, wannan za ku shigar da number wayar ku, nan shekarar da ka fara kasuwancin, nan unguwarka address kenan, nan jiharka, nan sai ka shiga nan sai ka zaɓi local government ɗin da kake. Haka sai ka zaɓi local government ɗin da kake a nan. Yauwa, gashi. Sai nan business inda kake gabatar da kasuwancin naka, misali a gida ne, a mall ne, a kasuwa ne da sauransu. Misali ka sa home. In kamar unguwarku ne, nan website ne, optional ne, idan baka da website za ka wuce. Sai ka shiga nan ka zaɓi kasuwancin naka, shin haɗaka ne ko kuma kasuwanci naka ne na kanka. Sannan sai nan shine Abin da kake samarwa a shi business ɗin naka, sai ka cike. Misali, ni na sa communication center. Misali, idan kai ba abin da kake gabatarwa dai, to shi za ka rubuta a wajen. Yauwa, sai nan wurin aka ce kana da CAC. Idan kana da akwai, sai ka sa yes, idan ba ka da ita sai ka sa no misali. Sannan sai nan wurin abin da kake samu daga a wata, misali daga abubuwan da kake samu haka a wata, a shekara kai. Misali, kun ga wannan dai shine ƙarami, dole dai ka zaɓi ɗaya daga ciki. Yauwa, sai nan shi kuma ma'aikata kamar nawa kake da su, daga ɗaya zuwa biyu, daga uku zuwa tara misali. To daga nan sai ka danna next kamar haka. Sai step na uku. Step na uku gashi nan. Misali, nan dama already akwai shi. Nan position ɗinka, kai wanda za ka yi register kenan, misali manager. Sai nan ɓangaren ka, mace ko namiji, sai ka zaɓa mace. Shekaru, misali daga shekara nawa misali. Yauwa, sai ka yi ƙasa, sai nan sai ka sa BVN ɗinka a nan wajen, amma optional ne. Idan ka ga dama ka sa, idan ka ga dama za ka iya wucewa misali. Sai ka yi next. Sai ɓangare na huɗu. Nan ɓangaren mene abin da ya shafi kasuwancin naka. Nan idan trading ne, idan manufacturing ne, idan general service ne misali, sai ka shiga. Idan ka shiga nan kuma ɓangaren general service wani abu ne, sai ka duba ka gani akwai shi a nan misali. Ka ga misali babu shi. Sai komo sai ka zaɓi idan a manufacturing yake business ɗin naka, sannan sai ka dawo nan sai ka duba mene yake ɓangaren manufacturing misali. Sai ka duba. Misali babu, sai koma nan shi ma abin dai da yake ɓangaren business ɗin naka. Da haka ni ma ina dubawa ne misali, kawai zan zaɓi ɓangaren media. To nan kuma sai ka yi bayani akan kasuwancin naka. Bayani haka a taƙaice, kana kaza, kana kaza, kana kaza, sai ka rubuta a wajen. Yauwa, to bayan ka rubuta bayani akan wannan ɗin naka, kasuwancin naka, kawai sai ka danna submit kamar haka. To daga nan za ka ɗan jira na ɗan lokaci ƙanƙani, za ta yi submitting, za ta yi generating na shi wannan ɗin naka, certificate ɗin naka. Da haka za ka ɗan jira ne na ɗan lokaci ƙanƙani. Daga nan za ta nuna ma congratulation, sunan abin naka kaza da kaza. Gashi dai normal dai ka gama register. To sai ka shiga, sai yanzu ka gama register, sai ka koma cikin email address ɗinka. Sai ka je ka email address ɗin naka, sai ka shiga. Da ka shiga za ka sun ma congratulations, sun turo maka da saƙo. Sannan ga number ka ta ita wannan SMEDAN ɗin, ga certificate ɗin. Idan kuma ba ka gan shi a nan ba, to za ka je spam folder ne a cikin. Idan ba ka gan shi a main inbox ba a Gmail ɗin, za ka je spam folder ne ko important folder, za su tura ma a nan, ko kai tsaye ka yi searching a cikin Gmail ɗin naka. Yanzu wannan shine certificate nawa. Da haka da na danna kansa kamar haka, za su bani damar da zan yi downloading ɗinsa. Da na yi downloading, to zan buɗe shi kamar yadda kuke gani. Don haka yanzu gashi zan yi downloading ɗinsa a nan wurin. Don haka yanzu da zarar ya gama downloading zan buɗe shi sai mu gan shi kenan. Yauwa, yanzu gashi kamar yadda kuke gani ya gama downloading. Da haka yanzu gashi nan zan buɗe shi kamar yadda kuke gani. Yauwa, to yanzu kun gan shi gashi nan. Yanzu wannan shine certificate ɗina. Gashi nan na je na yi register, na yi komai na Hikima TV Communication Center misali. Gashi nan certificate ina da number certificate da komai gashi nan. To yanzu wannan shine yanda za a yi, yanda ake register, ko in ce yanda za ku yi wa kasuwancin ku certificate na SMEDAN ba CAC ba. Da haka dukkanin wani wanda yake da sha'awar yi, sai ƙoƙari ya bi wannan hanya da aka bi domin ya ga yanda zai yi nasa. Sai ya yi wa kasuwancinsa. Idan ka yi, za ka iya zuwa wajen masu cafe a yi printing ɗinsa, sai a buga ma shi a matsayin certificate normal. Sai ka ajiye shi kana amfani da shi. Duk lokacin da buƙatarsa ta taso sai ka yi amfani da shi. Wannan dama ce ga duk wanda yake da sha'awar yi, kasancewar wasu sai an biya kuɗi sannan ake musu wannan ɗin. To amma yanzu na nuna muku yanda za ku yi tun daga farko har ƙarshe. To ƙarshen wannan bidiyon kenan. Kada a manta Link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description na bidiyon nan, a nan za ku shiga domin ku ga link ɗin, ku shiga ku je ku yi. Allah ya ba da sa'a, amin.